Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yarinyar da aka nuna aka ce za a yi wa aure ne abin ya fi bashi mamaki da kuma damunsa. Da haka bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen duban mai gari da kulawa sosai ya ce, amma wannan yarinyar ƙarama za a aurar? Mai garin ma ya dubi budurwar da Kangiwa ke maganar yarinya ƙarama za a aurar. To ai su a garinsu wannan ɗin gaskiya ta ma zama babbar kanta ba a yi mata aure ba. Domin mahaifinta mutum ne mai bin 'ya'ya, ko ɗan ita ɗaya ya mallaka a duniya ba fa mai takurawa 'yar baba. Shi ya sa ta yi karatunta har ta gama secondary school sannan zai aurar da ita. In ba Kangiwa ba, sa'anninta ai sun tara 'ya'ya sosai, wasu har sun zuba uku ai. Yanzu haka ƙannen bayanta ne za su mata gorance ai. A natse shi ma ya ba shi amsar ƙwarai kuwa ita. Kangiwa mamaki ya sake neman kashe shi a zaunen da yake yana ƙiyasta shekarun yarinyar da tunanin anya ta kai shekara 18 ma kuwa. Sai dai bai kuma tofa wata magana akan abin da ya shafi yarinyar ba, ya fuskance su a natse ya ce, a cikin masu son siyar da kwarinsu na ware masu rabiyar gado. Su suna iya komawa gefe idan an gama a yi bayanin abin da suka yanke. Sai a shelanta wa mutanen ƙauyen idan da mai so ya siya, idan babu mai so sai a siyar wa wani. Duk gefen suka koma sannan ya ɗaura da magana bayan ya fuskanci sauran ya shiga faɗin. A cikin 'yan kasuwar nan da suka rage, zan so na sake jinjina buƙatar ku. Ita wannan da kuke ganin kwari ce mai kawo kayan itatuwa da su lambu. Ku kun fi ni sanin cewa rufin asiri ce wa kasuwancinku har ma da iyalanku kansu. Waje ne da za ku shuka, shuka ta fito ta yi yabanya a ciki, dole za ku siyar ku ci ku yi kyauta, ku yi sadaka. Idan har abin juyawar hannayenku akwai ƙwari ne ba shi da shi, muna iya dubawa a ƙara muku hannun jari. Idan kuma kun riga kun yanke hukuncin siyarwa ne, ko da kun bar ta, ba za ku kuma iya ci gaba da kulawa da ita yadda ya dace ba. A nemi mai so a fansar masa ya kula da ita yadda ya dace domin mu abin alfahari ne a wajenmu. Ɗan kuskus ne yake wakana a tsakaninsu bayan shirun Kangiwa. Don haka ya juya shi ma wajen mai garin da ya nemi tallafinsa a matsayinsa na aboki kuma soja. Wanda ya tabbata idan ya shiga lamarin ya yi wa mutan ƙauyen gwari-gwari za su iya daidaita tunaninsu a kan yunƙurin siyar da alkhairan ƙauyen. Don kuwa ya maimaita maganarsu ne da suka ce amfanin kadara ai siyarwa ne, don sun yarda da shi ba yana son hana su ba ne da wata manufa. Amma idan ka ce kadarar da ke ajiye a matsayin taka da zarar ka haɗu da wani ɗan tashin hankali za ka kawar ka siyar, ai da ba a ajiye komai ba a duniya. Balle ma su biyar ɗin nan da suka rage 'yan kasuwar da Baba. A gaskiya buƙatocinsu bai kai na su rabu da abu mai mahimmanci ba. Shi ko don yana ɗan karkarar ne shi ma, a duniya abun nan huɗu ba ya son rabuwa da su da daɗin rai, wato gona, garka, abin kiwo, tsiro. Yana riƙe nasa da mahimmancin gaske domin da su yake bajinta iya bajinta. Ga darajar ƙauyen kanta ai su ne, su 'yan birnin da suke taƙamar birni-birni idan babu noma, babu kayayyakin garka ai sun shiga ukunsu. Shi kam baya son siyarwar gaskiya, sai dai kuma maganar ƙarin jarin da Kangiwa ya yi ne ya saka shi a tunanin tabbas siyarwar za su yi domin mutanen ƙauye. Mutumin ƙauye ya ƙi jinin ka ce za ka yi wani tunanin samun kuɗi da shi kai tsaye kawai domin gurguwar fahimta za su yi wa abin. Wanda ya fi wayewar aka saka ya yi tambayar yana ta firifiritu da ido ya ce, Alhaji, mun ji bayanin nan sosai, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Shi ƙarin jarin biyansa da za mu ringa yi duk shekara-shekara ne. A shekara nawa za mu ringa zubawa? Idan muka ji sai kowa ya je ya duba yanayin samunsa, in zai iya sai ya amsa. Idan ba zai iya ba kuma sai ya siyar da garkarsa domin ka san yanayin samun, yanayin kasuwar. Wani lokacin yadda ka kula ka je haka za ka lodo ka dawo har sai maƙocinka ya maka alfarmar kuɗin mota bashi. Wannan shi ne matsalarmu kuma abin da muke son ji.
Maimakon abin ya ɓata masa rai a yau sai ya samu kansa da jin wani farin cikin reaction ɗin mutanen. Ashe dai dan suna cikin riga irin wannan suna tafe kamar ba su san ciwon kansu ba. Suna da nasu tunanin su ma. Don haka ya gyara zamansa. Yana murmushi ya ce, "Masha Allah, masha Allah. Insha Allahu shi tallafin jarin za a ba ku ne fi sabilillahi. Ni ma mutum ne mai zuciyar nema. Na horu da neman na kaina tun da a ƙananun shekaruna, shi yasa nake ba mai nema daraja. Nake kuma tallafa masa da dukkan abin da Allah ya sa zan iya ba shi tallafi don ganin ya samu ci gaba a duniyar nemansa." Baba da ke zaunensa tun ɗazun yana ‘yan muzuransa ya karkato da kyau da shegen mamaki ya ce, "Yaro, ka tabbata da maganarka kuwa? Kana nufin za a ba su kuɗi kyauta haka salin alin su tafi ba wani bita da ƙullun da zai biyo baya? Ka ga fa maman 'yar baba kan faɗin 'yan birni akwai iya bita da ƙulli. Dan nan aka kawo talabijin aka kafa ake kunna ta da zafin ranar garin nan da wani tsohon wulaƙanci da sata irin ta 'yan birni. Sai ka biya kullum za ka kalla. Ni ai bai fi sau 7 da na je na kalla ba tun da na ga wata ƙarya ƙarara na daina kallo. Kar a taɓa min imanina, ina zaman zamana. Murmushi ne ya suɓuce wa Kangiwa ganin tsakaninsa da Allah yake magana, sai ya ce, "I baba, za a yi ne domin Allah, ba su kaɗai ba kowa ma insha Allah." Wani mamakin ya sake kama baba, ya ɗan sake matsowa yana kallon Kangiwa ya ce, "Yaro, kana nufin tallafin har da ni?" Kangiwa ya fuskance shi sosai don kuwa ya kula tsohon nan idan ba amsa ya bashi yadda ya dace ba, tabbas yana iya rikita tunanin kowa a nan ɗin. Ga ‘yarsa sai son hana shi take amma yana riƙe da hannunta. Yana faɗin ta bar shi ya yi magana mana kar a cuce su. Kar a cuci su Muntaƙa a banza, ko ba komai ai shi ne babba a nan ɗin. Kangiwa a natsansa ya ce, "Insha Allahu baba, har kai ma za a yi wa Auta kayan ɗakinta. Ba sai ka siyar da garkarka ba tunda ka ga ai garkar tana kawo amfani sosai ko?" Duk wajen ya yi na 'yan sakwanni kafin baba ya sake ware idanunsa. Ya rage muryarsa sosai yana faɗin, "Yaro, da maman 'yar baba ta je birni da ƙawarta aka tambayo gado mai rumfa irin na 'yan birni, cewa fa suka yi sai a maƙudan kuɗin da suka kai rabin miliyan za su mana har kujerunsa. Ka ga kuwa wannan ai dole ne na siyar da garkar nan tunda kuɗin ai da yawa." Yanzu kan murmushinsa sai da ya jima a saman leɓɓansa ya fuskanci abokinsa da ya gama cika da farin ciki. Da sanin cewa yau fa mutan ƙauyensa sun taki sa'a mai girma da ya yarda ya zo da kansa. Ya kuma san cewa a yau farin ciki sai ya shimfiɗu a waje da yawa, domin kuwa ya san waye Kangiwa. Tun da mahaifinsa ya rasu aka naɗa shi sarkin garin, ya ajiye aiki ya dawo dole don kula da ƙauyensu. Yake missing ɗin aiki a ƙarƙashin Kangiwa, wanda ya zamto aboki a gare shi mai matuƙar muhimmanci. Mai gari ya ce, "I baba, ai tun da Allah ya sa ya ce zai yi, zai yi ne insha Allahu. Duka komai da komai." Nan fa tsoho ya so rikice musu, zane yake yana faɗin kuɗin kaza ne fa. Ana sake tabbatar masa, ƙarshe dai ya yi shiru da bakinsa kafin ya ce, "To ko dai ƙannen shugaban ƙasa ne shi ɗin? Don Allah ina kuke samun kuɗi haka ne yaro? Ko da aka ce 'yan birni har shuka kuɗi suke, haka ne?" Kangiwa ya yi ‘yar dariya yana faɗin, "Baba, ba a shuka kuɗi, neman sa ake yi, sai dai neman nasu kansa kala daban-daban ne. Wannan ɗin da izinin Allah za ku ci halal, sai dai kar kuɗin kowa ma ya ruɗe ku domin wani neman na kan da kai ake yin sa baba." Ai kam da wannan ya samu ya kakkashe dukkan rigimar da ya dace, sannan suka shiga yawatawa a cikin kwaruka suna shan sassanyar iskar garin, suna ɗan zantawa gwanin ban sha'awa. A wannan ƙauyen ya yi sallar azahar da la'asar har sai da yamma ta yi sosai suka kama hanyar gida. Yana waya da Sajiya da ke ta tambayar jikinsa a rikice, domin Auta ta sanar mata ba shi da lafiya, shi kuma sai taro ta yake yana sake faɗin ba fa wani abu ba ne, rikicin Auta ne. Har suka ƙaraso ɓangaren Hajiyar da yake so ya leƙa yau ya ga yaya suke kula da tsaftar wajen. Domin ko da ba sa nan bai rufe wajen ba, ya bari a hannun amintattunsa. Ana kula da wajen sosai tamkar suna nan. Tsaya, tsaya ki ga yadda take yi ita Hajiyar, bara ki gani. Sake riƙe Sake riƙen jakar ke dai auta. Nuriya ta faɗa tana sake ɗaga fuska ta wani kwasheshen gilas baƙi a fuskarta. Ta karkace ɗaurin ɗankwali ta turo shi gaban goshinta tana harare-harare da leɓɓanta jajaye. Ta murza ɗan agogon hannunta tana faɗin, ke yarinya, a kuɗin ayabar na cire 20-20, idan za ki siyar ki siyar, idan ba za ki siyar ba ki ƙara gaba. Warin rana kike, kar ki goga min a jikina. A tare suka bushe da dariya, Nuriya ta jiyo tana cire baƙin gilas ɗin Zara. Baƙin gilas ɗin da ta ɗora da surutun da ke samunta idan suka kasance daga ita sai Murjanatu. Tamkar aku, idanuwanta suka sauka a cikin nasa yana tsaye ɗan nesa da su kaɗan, amma daga bayansu yana kallon su gaba ɗayansu da kallon da bata san asalin wajen da ya dace ta ajiye shi ba. Harara ne na sun cika masa waje da kayan shirme suna kuma iface-iface ko me. Da sauri ta riƙe tebul ɗin da suke cike da ice cream don kar ta kifa. Hakan ya sa ɗan kwalin da ta yi ɗaurin irin hajiyoyin da ke yaga su a bakin danja idan suna talla. Suna shan dariya ita da Murjanatu ya kunce ya faɗi ƙasa. Hakan ya bayyanar da lallausar gashin kanta mai saka bawa a kokwanto asalinta, domin idan ya haye da farar fatarta tamkar ba tamu ba. Idanuwansa ya cire a hankali a kanta lokaci ɗaya kuma tamkar magnet ya sake maido su ya zuba mata a kanta. Tun daga kan rigar da ke jikinta doguwa har ƙasa, wacce zai iya kiranta tamkar buhu ta mata domin rigar kamar abaya ce buɗaɗɗiya sosai da sosai. Sam bata lafe mata a jikinta ko kaɗan ba. Kuma dogayen hannuwa ne da ita su ma a buɗen, sai wajen tsintsiyar ne ya ɗaure a daidai nan kawai. Gashin kanta ne ya zubo gaba lokacin da ta ɗauke gaba ɗayanta tana ta son gaishe shi, wanda hakan ya sa Murjanatu juyawa ta gane shi ne. Tana murmushi ita ma ta miƙe ta tarbo shi da masa oyoyo tana duban hannunsa da tambayar jikinsa. Idanuwansa a saman fuskarta sosai, ƙasa-ƙasa ya ce, me yasa take saka attach ne ita kuma kalar wannan? Sai da Murjanatu ta juya ne ta gane da wacce yake, da ɗan mamaki da kuma dariya ta ce, Da ɗan mamakin ganin yayansu ne ya shiga harkar da ba ta shafe shi ba da kuma murmushi a saman fuskar ta ce, yaya, ba gashin aro ba ne, gashin kanta ne kuma ba ta shafa masa komai don ya ɗauki kalar nan, haka Allah ya halicce ta da shi. Ɗan shiru yana kallon fuskar Murjanatu, so yake ya tambaye ta ita kuma a ina ta san duka hakan da har take faɗi da dukkan yardarta da kuma gaskiyarta ne. Sai dai wani abin ya ankarar da shi wannan ɗin ba huruminsa ba ne, da haka ya shiga takawa yana ƙarasawa wajen tebul ɗin nasu. Da sauri Nuriya ta miƙe kanta a sanda hannayenta a haɗanta, wato ta kame waje ɗaya. Dan ba mai girma girmansa da kuma kiyayewa. Ba ta masa kamar yadda babu mai son aikata hakan a gidan baki ɗaya, domin a ɗazun da ya fitan ana ta ɗan kai kawo, amma yanzun da ya dawo ta kula har ta manyan sojoji kowanne ya kama kansa, ba ka yin wani abun da ba a kan aikinka ba. Balle ita Nuriya, 'yar gidan Baba Tsohuwa, Allah ya ji ƙan rai. Robobin ice cream ɗin yake kallo shaƙe saman tebul ɗin kala daban-daban, wasu har sun narke wasu kuwa ba su riga sun narke ba. Haka gefe cikin ɗan kwandon zuba abin shara an jajjefa roba ta kai 5 a ciki. Ga ledojin chocolate da kai dai dukkan wani abu na yarinta da rashin sanin ciwon kai a tattare da wajen zaman da mutanen da ke.
Murjanatu ya sake ɗagowa ya kalla wacce duk ta rikice. Dan ta san baya so tana kwasar zaƙi haka. Dan yana kawo wasu cututtukan zamani, wata cutar baka ma san kana fama da ita ba. Sai ta tashi aikata tsiya ta bayyana lokaci ɗaya ta maka illar da idan ta barka da ranka ma ba lallai ka amfani kanka yadda ya dace ba. Wato dai za ta gurɓata jin daɗin rayuwarka da motsinka a gidan duniyar baki ɗaya. Kafin ya sake mai da kansa kan yarinyar nan ita ma ya mata kallo na 'yan sakwanni. Ƙasa-ƙasa sosai da furucinsa ya furta, "Who all are you?" Ita dai a tsayin da take bata san me bawan Allah nan ya faɗa ba. Ita da hanyar da za ta bar musu wajen nema take yi, domin har ta gama yanke shawarar ɗauke kwandon sharar nan ta kai inda ake kaiwa. Ana tara sharar kafin a fitar da. Dole ba aikinta ba ne haka. Murjanatu kuwa ta san cewa a duniya idan akwai wanda ya san kwanakin haihuwarta,
Bayan ita, bayan mamanta, to fa shi ne, domin ya fi kowa sarkar wishing ɗinta happy birthday a duniya baki ɗaya. Na haka ta san ba shekarunta yake son sani ba, hakan ya sa tana murmushinta ta ba shi amsa. Hankali kwance, don ta kula bai gane niyyarsu na zama a nan yau ba. Da sun zauna ne don su sha ice cream har sai sun kusa yin amai kafin su takura. Kafin su haƙura, shi ya sa ta kwaso kaloli daban-daban. Don Nuriya ba ta san kalar da ta fi burge ta ba, hasali ma yau ɗin ta fara sha. Da mamaki yake kallon Baby, da kula ya ce, "Baby, ita an cire mata harshe ne da dukkan tambayar da zan mata ke kike bani amsa? Ko wani salon raini ne?" Da sauri Baby ta kalli Nuriya, sai kuma ta kalli yayanta cike da tausayawa, ita ma da yaren Turancin gangariyarsa ta ce, "Ka yi haƙuri yayana, ba raini ba ne ba. Ba ta san me ka ce ba, ba ta ma san da ita kake ba, don ba ta iya Turanci ba." Manyan idanuwansa ya ware a kan Baby da mamaki, sannan ya sake juyawa ya kalli Nuriya. Na wasu 'yan sakanni kafin ya cire kansa a kanta ya juya da nufin tafiya. Sai kuma ya dakata ya dawo ya ɗauki babban ledar ciye-ciyen nasu da ke ƙasa ajiye ya buɗe ta yana leƙa irin chocolate da biskit ɗin da ke ciki. Kansa ya ɗan girgiza ya shiga kwashe ice cream ɗin ɗaya bayan ɗaya yana maidawa cikin ledar. Har ya gama, sannan ya sake kallon Baby da ta wani iri da fuskar da tamkar 'yar jaririya. Wato tana dab da fashewa da kuka don rigima irin nata. Bayan ta san ba ta da gaskiya ko ɗaya. Murmushi ya mata ya juya wajen Nuriya da har yake mamakin ba ta gajiya da sadda kanta ne, da sunkuyi da kanta ne. "Ki daina shan sanyi da zaƙi da yawa. Ki dinga hana ƙawarki ma sha domin yana haddasa rashin lafiya, kin ji?" Ya faɗa da sassanyar Hausarsa a lokacin da yake fuskantar Nuriya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.